Akalla mutane 22 suka mutu a wani hari da ake kyautata zaton 'yan ta'adda da ƙaddamarwa kan wasu ƙauyuka da ke yammacin Nijar kan iyakar ƙasar da Mali. Wasu majiyoyi sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Litinin cewa wasu ne mayaka ɗauki da muggan makamai suka farwa ƙauyen Motogata da ke jihar Tilaberi, yankin da ya haɗa da iyakokin ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A cewar wasu shaidun gani da ido, cikin mutane 22 da suka mutu a harin har da jami'an tsaron sa kai da ke bayar da tsaro ga al'ummar ƙauyen. Yankin na Tilaberi na sahun yankunan jamhuriyar Nijar da ke fama da matsalolin tsaro tsawon shekaru, musamman daga ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi. Matsalolin tsaro na ci gaba da ta'azzara a yankin Sahel, duk kuwa da yadda sojoji suka ƙwace mulki daga hannun gwamnatocin fararen hula a ƙasashen uku mafiya fama da matsalar ta'addanci da suka ƙunshi Nijar, Mali da Burkina Faso. A ranar 17 ga watan Disambar bara, Janar Abdulrahmani Tchiani ya bayyana cewa matsalolin tsaro sun kau a ƙasar bayan nasarar gwamnatin soji na murƙushe barazanar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da yaƙin da ake a Sudan ya raba da mahallansu a halin yanzu ya kai miliyan 8. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, wanda ya ziyarci ƙasar Habasha, inda da dama daga cikin 'yan gudun hijirar suka nemi mafaka, ya buƙaci ƙasashe da ke ba da tallafi da su yi abin da suka saba wurin taimakawa waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita, yana mai bayyana yanayin da suke ciki a matsayin mai tsanani. A watan Afrilun shekarar da ta gabata rikici ya ɓarke tsakanin rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, wanda mataimakin sa Janar Hamadu Dagalo ke jagoranta. Tun daga wannan lokaci sama da mutane 100,000 ne suka tsallaka zuwa ƙasar Habasha daga Sudan, cikinsu har da akwai 'yan gudun hijira da masu neman mafaka 47,000. Grandi ya yi kira da a taimaka cikin gaggawa don biyan bukatun waɗannan 'yan gudun hijira. Ƙarin wasu ƙasashe biyar da ke makwabtaka da Sudan ne suka karɓi ɗimbin 'yan gudun hijira daga Sudan ɗin, sama da mutane rabin miliyan suka tsere zuwa Chadi tun daga watan Afrilu. An yi kiyasin cewa mutane akalla 1,500 ne ke arcewa zuwa Sudan a kowace rana. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya ce babu sojojin Rasha da ke yaƙi da ta'addanci a ƙasarsa a halin yanzu, sai dai bai yanke ƙaunar yin haka a nan gaba ba. A makon da ya gabata ne wasu kafafen yaɗa labarai suka rawaito cewa akwai sojojin Rasha guda 100 da aka shigo da su ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, lamarin da ya janyo muhawara. Traore, wanda ya ƙwace ragamar mulki a shekarar 2022, ya mayar da hankalinsa kan abin da ya shafi kawar da matsalar tsaro a ƙasar da ke yankin Sahel. Kuma a ganawar da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasar, ya ce idan buƙatar shigo da dakarun Rasha ta yi don yaƙar matsalar tsaro, to za a yi ba tare da wata matsala ba. Traore ya ce dakarun Rasha da ke ƙasarsa na taimakawa ne wurin aikin horar da sojojin ƙasar ba tare da sanya hannu a yaƙin da suke da 'yan ta'adda ba. Burkina Faso ta shafe shekaru tana fama da rikicin ta'addanci sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar IS, waɗanda kuma tuni suka fara aiki a ƙasashen Mali da Nijar. Tunda sojoji a ƙarƙashin Captain Traore suka karɓe iko a watan Satumbar shekarar 2022, Burkina Faso ta nesanta kanta da tsohuwar uwar gijiyarta Faransa ta kuma karkata ga Rasha. Ministan lafiya na ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar raya ƙasashen Afirka sun yi watsi da shawarar gaggauta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar amai da gudawa a yankin. Shugabar cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Afirka, Sylvia Masebo, ta ce kamata ya yi kowace ƙasa ta duba ta yanke hukunci kan ko za ta ayyana dokar ta ɓacin game da ɓarkewar kwalara ko kuma a'a. Yayin da take magana a wani taron tattaunawa na cibiyar a Addis Ababa, babban birnin Habasha, Ms. Masebo, wadda ta kasance ministar lafiya a Zambia, ta buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su ƙirƙiro matakin da za su daƙile yaɗuwar annoba wadda ta ɓarke. Ta ƙara da cewa annobar ta shafi ƙasashe mambobin ƙungiyar guda 15.
Zambia na daga ƙasashen da ke fama da ɓarkewar annobar kwalara mafi muni a gwamman shekaru, inda aka samu rahoton mutuwar mutane kusan 600 yayin da sama da mutum 16,000 suka kamu da cutar tun watan Oktobar shekarar da ta gabata. Ƙasar ta fuskanci ɓarkewar annobar kwalara aƙalla sau 30 tun 1977, inda ƙungiyar jin ƙai ta Water Aid ta ce ɓarkewar cutar a baya-bayan nan ta fi muni tun 2017. Barkewar cutar kwalara da ake fuskanta a yanzu ya shafi ƙasashen Zimbabwe da Malawi. Shugabannin ƙungiyar SADC sun shirya yin taro ta intanet a ranar Juma'a domin duba shirye-shirye da kuma yadda za su fuskanci barkewar cutar ta kwalara a yankin. Wasu alkalima da sashen tattara bayanai na ƙasashe Numbeo ya fitar game da faruwar manyan laifuka ya bankaɗo wasu birane a nahiyar Afirka 10 da suka yi ƙaurin suna wurin aikata manyan laifuka. A wani dogon sharhi da sashin ya yi game da ƙaruwar aikata manyan laifuka, ya alakanta matsalar matsanancin talauci da ya addabi ƙasashen, wanda a lokuta da dama kan kange yara daga damar iya samun ingantaccen ilimi da kuma rashin abinci. A cewar Numbeo, waɗannan matsaloli sun yi tarayya wajen ta'azzara aikata manyan laifuka ba kaɗai a nahiyar Afirka ba, har ma da sauran sassan duniya. Kundin alƙalman ya ce birnin Afirka 10 su ne suke matsayin kan gaba a nahiyar wurin aikata manyan laifuka, waɗanda suka ƙunshi kisan kai, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, garkuwa da mutane, baya ga fashi da makami. Alƙalman dai sun sanya birnin Pretoria na Afirka ta Kudu a matsayin mafi ƙololuwar aikata manyan laifuka da kimanin kashi 81.8, sannan birnin Durban na Afirka ta Kudun a matsayin na biyu da kashi 80.9, sai na uku a cikin jerin biranen shine Johannesburg a Afirka ta Kudu da kashi 80.7, sannan birnin Port Elizabeth a matsayin na huɗu da jimillar aikata manyan laifuka kashi 77. Cape Town a Afirka ta Kudu shine yake biye masa da kashi 73.5. Sauran biranen da suka yi ƙaurin suna wurin aikata laifukan akwai jihar Legas ta Najeriya a matsayin ta biyar da kashi 68, sannan Windhoek a Namibia da kashi 67 a matsayin ta bakwai. Birni na takwas a cikin jerin shine Harare na Zimbabwe da kashi 61, sannan Nairobi na Kenya a matsayin na tara da kashi 59.1, sai birni na ƙarshe Casablanca a Morocco da kashi 54.4. Hukumomi a Saudiya sun yi ragin kuɗin aikin haji ga maniyyata da za su sauke farali a shekarar 2024. Hukumar aikin haji ta Najeriya NAHCON ta sanar da cewa shugabanta Jalal Ahmad Arabi ne ya nemo ragin da aka yi, kuma hakan ya shafi kuɗin tikitin jirgi, masauki, jigila da sauran hidimomi da ake wa alhazai a Saudiya. Kakakin hukumar ta aikin hajji a Najeriya, Fatima Sanda Usara, ta sanar a ranar Laraba cewa a sakamakon haka Saudiya ta rage dala 138 daga kuɗin tikitin jirgi wanda aka biya a 2023. Masauki kuma a Madina daga riyal 2,080 ya koma 1,667, sai masauki a Maka ya koma riyal 3,000 daga 3,500. Zuwa Mina da Arafa da Muzdalifa kuma a rage shi daga riyal 5,393 zuwa riyal 4,770. Sai dai duk da haka sanarwar bata bayyana hukumar alhazai ta Najeriya za ta yi wa maniyata a ƙasar ragin kuɗi daga miliyan 4.500 na naira a kuɗin ƙasar ba, wanda ta sanar tun da farko ko aka san haka. Ƙungiyar 'yan canji da ke birnin tarayya Abuja a Najeriya ta dakatar da hada-hadar musayar kuɗi har sai baba ta gani sakamakon ƙarancin dala da ake fuskanta. 'Yan ƙasar dai sun dogara kacokan kan dalar Amurka domin tafiyar harkokin kasuwanci da hada-hadar kuɗi. Abdullahi Dauran, shugaban 'yan canji a birnin tarayya Abuja, ya shaidawa kafar BBC cewa sun ɗauki matakin ne domin nuna wa 'yan Najeriya cewa sun damu da yadda ake samun ƙarancin dala, matsalar da ya ɗora kan ayyukan kamfanin da ke hada-hadar kuɗaɗen intanet irin crypto. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ke ƙoƙarin daidaita kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Babban bankin ya umarci bankuna su sayar da dalar Amurka a ranar Alhamis tare da gargaɗin mutane kan ɓoye dalar domin samun riba.